Wakilai sun bambanta, tunda ai an yi wakili wanda ya gabata, kuma a zahirin gaskiya a kila kasawar shi ita tassa suka ga cewa suna da natsuwa akan su sake tura su musanya shi da shi mai gidana Dr. Aminu Sanin Jaji, suka tura wancan. A kwanukan baya, daga cikin wakilanmu da muke da su jihar Zamfara, akwai inda wani wakili yake cewa idan ya taso daga Abuja zai zo jihar Zamfara, sai wani daga cikin jigogi a siyasar jihar Zamfara, wato a kila Sanata Abdulaziz Abubakar Yari, ya kira shi ya ce, "Wane, daga inda kake aji kujerar ka ta wakilcin mutanen Maru Bungudu da suke yi da kake yi, ka aje ta dannan ka dawo Abuja." Ya ce wallahi tallahi daga nan ya aje ta. So mu muna son mu haɗa mutanen mu cewa su suka zaɓe mu, su suka zaɓe Dr. Aminu Sanin Jaji, suka tura shi wakilci a Abuja. Ba rubuta suna ne aka yi a littafi ba aka ce shine wakili, zaɓe ne aka yi, a mandate ɗinsu suka bashi, kuma don suna kyautata mashi zato. So a zahirin gaskiya, a ita siyasa dai ta jihar Zamfara, babu wani wanda ka iya kiran Dr. Aminu Sanin Jaji in yana bisa hanyar shi ya ce mashi da na aje kujerar ka, ka dawo Abuja, zan canza ma wata kujera. A'a, wakilan nan da suka zaɓe shi su kaɗai ne ka iya cewa a wakilcin da kake yi akwai gyara, ga abin da muke son ka yi mana in har sun gan shi.
Ku kasance da Fara'a TV da Fara'a Radio domin samun ingantaccen labarai da rahotanni da kuma tattaunawa tare da muhimman mutane kan muhimman abubuwan da suke faruwa a sassan duniya da ma Najeriya baki ɗaya, da kuma samun faɗakarwa, wa'azantarwa da kuma nishaɗantarwa a kowane lokaci. Ku kasance da mu a shafukanmu na sadarwa da yaɗa zumunta kamar Facebook, Instagram, TikTok, Telegram, WhatsApp, X da kuma YouTube, ko a babban shafinmu na yanar gizo www.fara'amediaservice.com.ng domin karanta dukkan labarurukan da muke wallafa muku tare da tafka muhawara ko yin tsokaci. Fara'a TV, murmushin alkhairi.
Ni ne babban mataimaki na musamman ga ɗan majalisa mai wakiltar Ƙauran Namoda, a kuma tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Zamfara a ƙarƙashin jam'iyyar APC, wato a Dr. Aminu Sanin Jaji. Ya zama wajibi idan aka ce kila lokaci ya yi wanda al'umma daga ɓangarora daban-daban, ma'ana daga yanki na mulki, wato constituency, sun tura wakilai a mataki na jiha ko a mataki na tarayya, suna da kyautata musu zato akan kila menene suka samo masu daga can inda suka tura su wakilci. Ina nan kuma na jawo hankalinku domin in sanar da al'ummar da muke wakilta ƙarƙashin wakilcin shi Dr. Aminu Sanin Jaji, wato His Excellency, su san cewa a wannan karo da ake ciki, wakilcin da suka tura akwai abin da ya je yi masu, kuma akwai abin da ya je samo masu, kuma ya fara samo masu. Insha Allahu, shekarar mu 1 da wata 7 yanzu, wato daga bakin 13 ga watan Jun na 2023 ya zuwa yau halin da ake ciki, 6 ga watan Januwari na shekara ta 2025. Ya kamata mutanenmu su san cewa akwai abin da wakilin da suka tura wanda suka yi da ingancin shi, suka tura wani suka kawo shi don sun san cewa lalle akwai gudunmuwar da ya iya ba su. So ni a matsayina na mataimakin shi, ya zama wajibi in dan fara ba su haske, su samu natsuwa, su ƙara samun cewa lalle wakilci mai inganci a suka saba samu ga wancan karo da aka yi. To ba canji aka samu mummuna ba, canji aka samu mai ma'ana, wato ma'ana ƙara azama ya yi ta wajen nemo masu da ƙwato masu abin da ake kasawa can Abuja, ya kwaso masu nasu kaso ya kawo masu. So akwai ayyuka waɗanda muka fara yi. A do abin nan, wakilai sun bambanta, tunda ai an yi wakili wanda ya gabata, kuma a zahirin gaskiya a kila kasawar shi ita tassa suka ga cewa suna da natsuwa akan su sake tura su musanya shi Da shi mai gidana Dr. Aminu Sanin Jaji suka tura wancan. A kwanukan baya, daga cikin wakilanmu da muke da su jihar Zamfara, akwai inda wani wakili yake cewa idan ya taso daga Abuja zai zo jihar Zamfara, sai wani daga cikin jigogi a siyasar jihar Zamfara, wato a kila Sanata Abdulaziz Abubakar Yari, ya kira shi ya ce, "Wane, daga inda kake aji kujerar ka ta wakilcin mutanen Maru Bungudu da suke yi da kake yi, ka aje ta dannan ka dawo Abuja." Ya ce wallahi tallahi daga nan ya aje ta. So mu muna son mu haɗa mutanen mu cewa su suka zaɓe mu, su suka zaɓe Dr. Aminu Sanin Jaji, suka tura shi wakilci a Abuja. Ba rubuta suna ne aka yi a littafi ba aka ce shine wakili, zaɓe ne aka yi, a mandate ɗinsu suka bashi, kuma don suna kyautata mashi zato. So a zahirin gaskiya, a ita siyasa dai ta jihar Zamfara, babu wani wanda ka iya kiran Dr. Aminu Sanin Jaji in yana bisa hanyar shi ya ce mashi da na aje kujerar ka, ka dawo Abuja, zan canza ma wata kujera. A'a, wakilan nan da suka zaɓe shi su kaɗai ne ka iya cewa a wakilcin da kake yi akwai gyara, ga abin da muke son ka yi mana in har sun gan shi. Kuma halin da ake ciki yanzu, tun da sadda an ka fara har zuwa yanzu, gaskiya ba mu samu wannan korafin ba, in ne sa albarka da fatan Allah ya tsare shi jagoran namu, wato wakilin Ƙauran Namoda da Birnin Magaji.
To, a honorable, kamar da ka faɗi cewa a yanzu ana shekara da kama a wannan jagoranci na honorable da a idan muka duba da waɗancan watannin 7, a yau muna kusan 4 ko kuma in ce da zuwa 6 ga watan na shekara ta 2020. A shekara ta 2024 da ta gabata, wani roman mulkin dimokuraɗiyya ne honorable da samun ma a al'ummomin ƙananan hukumomin mulkin Ƙauran Namoda da Birnin Magaji har ma da na Zamfara da
A wannan gaba zan ƙara jaddada tama su al'umma yankin Ƙauran Namoda da Birnin Magaji murna. Domin a zahirin gaskiya a sun yi wakilci wanda kusan ba a taɓa yin iri ne ba jihar Zamfara. Idan za a yi magana albarka, kujerar Ƙauran Namoda da Birnin Magaji ta majalisar tarayya, zan iya bugun gaba cewa a kila albarkata ta hitowa ƙarara bisa ga duk sauran wakilai da muke da su jihar Zamfara. Zan iya ba da misali ko yan ɗan zakalo maku abin da aka samu daga wancan lokaci zuwa yanzu. Idan ka yi abin ƙwarai, shi ka iya sa ka hito ka ce lalle ga abin da ka yi. Idan baka yi ba, na sani cewa daga cikinmu wa'anda suke mataimaka na musamman ga su 'yan majalisu, wato wakilanmu da ke tarayyar Najeriya Abuja, akwai wanda idan ka kira su gaskiya ba za su zo ba, domin ba su da abin da za su faɗi don ba su ga mai gidansu yayi ba. Ni kuma ko bayan wannan in kuka sake kira na an jima, in za ku kira ni sau 10 yau, sai na zo na zauna wurin ku, kuma sai na faɗa muku abin da mai gidana ya yi wa al'ummar yankin shi. Ba ma al'ummar yankin shi ba, akwai wuraren da ya tsallaka, saboda shi alheri na tahiyar jajiya ba waje ɗaya ya tsaya ba. Zan ɗauko muku sector by sector, wato wasu ɓangarora da suka shafi rayuwar al'umma wa'anda shi mai gidanmu ya ɗan taɓo a cikin shekara ɗaya. Ba ya gama ba, ya taɓo ne, kuma insha Allahu akwai abubuwa da dama wa'anda za su zo. Zan ba ku misali akan babban abin da ake buƙata ko gwamna ko shugaban ƙasa ko ɗan majalisar tarayya ko ciyaman na local government ko ɗan majalisar jiha ya mai da hankali akan shi domin wanke al'umma, shine harkar ilimi. Domin sai an samu ilimi sannan za a samun sassarci ga wani yanayi da muke ciki. In baka ilmantar da mutum ya san menene Allah ba, babu ta hanyar da zai bi ya bauta ma Ubangiji, balle har tsoron Allah ya shige shi ya gano cewa in ya aikata wanga laihi laihi ne, in ya yi ma wanga biyayya a shine tsari na addinin Musulunci. Haka harkar ilimin addini, sai in ka ba mutum ilimin zamani, sai in ka ba mutum ilimin zamani sannan kila da ya samun likitoci daga cikinmu, domin jami'an tsaro ma da ake ɗauka daga cikinmu ake ɗauka. So mai gidanmu bai yi ƙasa a gwiwa ba, ɓangaren ilimi ya yi yunƙuri na ganin cewa a wannan tahiya da muka yi, akwai abubuwa da muka yi baya a Eighth Assembly, so amma wancan ya wuce, ba shi muka son mu kawo ba. Wannan mandate da aka sake ba mu ƙarƙashin jagorancin Dr. Aminu Sani Jaji, shi muke son mu ɗan a kila faɗa mutane ga abin da muke ciki ta ɓangaren ilimi yanzu. Garuruwan da muke wakilta suna da yawa, so amma mun jefa ƙahonmu ta hanyar tsakalo wasu daga cikin garuruwan mu Inganta musu harkar ilimi, ba wai na addini, ba wai na zamani kawai ba, har da na addinin Musulunci. Misali, akwai a Kembarawa Ward, wato mazaɓar Kembarawa a ƙaramar hukumar mulkin Ƙauran Namoda. Mun ɗauki garin Kasuwar Daji, mun gina masu a block guda wanda yake ɗauke da aji guda shidda na cikin makarantarsu ta sakandare da suke da shiya. Wannan ƙudurin da shi mai gidanmu yake da shi shine a ƙara inganta harkar ilimi. Cinkoso da yara suke da shi a cikin azuzuwa wanda yake hana su su mai da himma ga sha'anin karatunsu, a samu sassauci a rage wannan domin yara su ƙara fahimtar me ake nufi. Muka koma a cikin garin Ƙauran Namoda, wato a garin Ƙauran Namoda Local Government ɗin, to cikin garin muka ɗauki wata mazaɓa ta Sarkin Mafara, Sarkin Baura, muka fara gina masu a makaranta ta Islamiyya, domin an taɓo ɓangaren harkar ilimin zamani, ya kamata a dawo a taɓo harkar ɓangaren ilimin addini domin inganta rayuwar yara. Sun mu ɗauki Sarkin Mafara, za mu gina masu, kusan yanzu aikin ma an fara, za mu gina masu block guda wanda yake ɗauke da azuzuwa guda biyu da toilet da offices na malamai attach, kuma insha Allah za mu yi furnishing ɗinsa da duk abin da ya kamata. An fara aiki, yana na ana yi, kuma insha Allah za a gama. In an gama shi kuma mu sake diban ita wannan mazaɓan me take buƙata. Har yau waje a cikin garin Ƙauran Namoda, muka koma a mazaɓar Gabaki, muka ɗauko wani ƙauye da ake kira Lemu, shi ma muka bada a gina masu. Mai gidanmu da Aminu Sanin Jaji ya ce a gaggauta su ma gina masu Islamiyya block guda wanda yake ɗauke da azuzuwa guda biyu, ɗauke da toilet da offices na malamai, domin su ma su inganta rayuwar karatun yaransu ta hanyar neman ilimin addinin Islamiyya. A bayan haka, mun sani cewa ana ɗan samun rauni, musamman duba da yanayin da ake ciki yanzu. Wane ne kai ɗaukar ɗan ɗan kai shi makaranta? Wane ne kai tsayawa ya karatu a makarantar? Su mai gidanmu da Aminu Sanin Jaji ya juya a babban makaranta guda da muke da ita a yankin Ƙauran Namoda da Birnin Magaji, ita ce Federal Polytechnic Ƙauran Namoda. Na farko, ana ɗan samun rauni na adadin ɗaliban da ya kamata su shiga makaranta a shekara, kuma idan sun shiga wasu suna fita domin kasa samun ya za a yi su iya ɗaukar nauyin karatun wa kansu, ko kuma ya za a yi iyayensu su iya ɗaukar nauyin karatun nasu. So a haka mai gidanmu ya zaƙalo mutum 20, ya ɗauki nauyin karatunsu. Yanzu haka magana gada muke yi, sun cike fam na Federal Polytechnic Ƙauran Namoda za su karanci ɓangare daban-daban a ɓangaren ilimin kimiyya da fasaha. Insha Allahu, idan aka fara registration, an riga an ware kuɗin da za a biya musu kuma su je su ci gaba da karatunsu. Ba mu tsaya a nan ba. A kwanukan baya akwai wani abu da ya faru a ɓangaren a makarantar Federal University Gusau. Muka gani a Facebook ana trending cewa akwai ɗalibai waɗanda suka kasa biyan kuɗinsu na registration, kuma gobe za a fara jarabawa. So it means idan an fara jarabawa gobe, dole sai ka nuna receipt na payment na registration fee naka, sannan za ka iya shiga jarabawa. Ni na sanar da mai gidanmu Dr. Aminu Sanin Jaji cewa to ga abin da yake trending a Facebook, yara daga Ƙauran Namoda da Birnin Magaji da wasu sassa na jihar Zamfara sun kasa biyan registration. Misalin ƙarfe 1 dare mai gidanmu ya dawo da martanin cewa a gaggauta biya masa kuɗinsu na registration kayan ƙarfe 8 na safe ta yi, domin su samu su ma su shiga su rubuta jarabawa, kada su yi asarar karatunsu. Ganin cewa wasu daga cikinsu suna bisa matakin ƙarshe na ƙara karatunsu, wasu kuma shine mataki na farko na fara karatunsu. Shi dalilin da yasa ya ce to a gaggauta biya masa kuɗin nan kafin ƙarfe 8 na safe ta yi. Alhamdulillahi, a wannan gaɓar zan yi godiya ga shugabannin ɗalibai, musamman na Federal University Gusau, wanda yake sun ba da gudunmuwa sosai, sun tsaya sun yi aiki tsakaninsu da Allah. Na farko, su suka yada abun har muka gani. Sannan na biyu, su muka sa aikin. Dr. Aminu Sanin Jaji mai gidanmu su ya tura ma kuɗi, ya ce su suka san yaran. Don haka ba magana biya ma 'yan Ƙaura Birnin Magaji bace, duk ɗan jihar Zamfara mutumi ne su biya masa kuɗin registration kafin ƙarfe 8 na safe ta buga a shiga jarabawa. Kuma alhamdulillahi, ina da list ɗin mutum 64 su muka biya ma, mutum 25 daga Ƙauran Namoda da Birnin Magaji.
Saura kuma ɗalibai daga sauran local government na jihar Zamfara, wanda yake mai gidanmu ya ɗauke su duka ɗaya, shi yasa ya ce a je a gaggauta biya. Kuma alhamdulillahi sun yi godiya, sun yi murna, mun san cewa sun ji daɗi, abin ya taɓa zukatansu. In ga koma ɓangaren Birnin Magaji, har yau wannan yana magana ne akan sector ta harkar ilimi, wadda mai gidanmu ya ga cewa ya dace ya taɓo a cikinta. A Birnin Magaji Local Government, mai gidanmu bai kasa a gwiwa ba, ya ga cewa har yau wajiya ga yanayin da ake ciki yanzu, babban abin da ake buƙata shine a ƙara inganta ilimin addini. Ya koma a mazaɓar Modomawa ta Gabas a garin Billashe, ya ba da umarnin cewa a gaggauta gina makaranta block guda mai ɗauke da aji guda biyu da toilet da offices a cikin wannan gari na garin Billashe. Kuma alhamdulillahi aiki yana na an fara. Wasu wurare za ka ga cewa an fara, wasu kayan aiki suna kan hanya, wasu kuma aiki ya yi nisa. So insha Allahu a wannan dai da kamar yadda suka ji na faɗi, aiki zai kammala ba da daɗewa ba, domin a takaitaccen lokaci aka ba su su gaggauta gama aikin. Har yau a cikin garin Birnin Magaji Local Government, mai gidanmu ya sake komawa a cikin garin Birnin Magaji, wato Birnin Magaji Ward, ya ɗauko wata anguwa a wato Tsamiyar Tanku a ƙarƙashin runhuwar Zarumai A, ya ba da damar cewa a je a gina makaranta, wato alternative education, ma'ana makaranta wadda za ta ƙunshi yara mata. A je a gina bene upstairs, a gina wanda yake block guda wanda yake da aji ƙwaya shida. Idan aka gina shi, islamiyya ce za a yi wurin, amma dai ana buƙatar a ce kila ta ƙunshi mata zalla, ganin cewa kila a idan ka ilmantar da mace, babu shakka ka ilmantar da al'umma ne kusan baki ɗaya, domin ba ga mutum guda za ta tsayawa ba, wa'anda ta haihu za ta ba su tarbiyya, su ma za su ba su tarbiyya. Mai gidanmu bai tsaya nan ba, ya koma a shiyar Liman a garin Birnin Magaji, kuma ya ba da umarnin cewa a je a zaƙalo wani yanki su gwada inda suka zo, a gina masu block ɗaya mai ɗauke da aji guda biyu da toilet toilet, sannan kuma da offices na malamai, kuma a yi masu furnishing ɗinsu da kujeru da duk abin da ya kamata a saka masu, domin su tsaya matasanmu masu tasowa, yaranmu, 'ya'yanmu, ƙannenmu, su ƙara inganta rayuwarsu ta hanyar neman ilimin addinin Islama. Wannan ina so in ɗan kila ya tsokaci ne ko in tsakalo maku kaɗan ne daga cikin abubuwan da muka fara yanzu. Kamar yadda na ce muku, shekara ta farko da mai gidanmu yake ɗan majalisa mai wakiltar Ƙauran Namoda da Birnin Magaji, wannan sector ɗaya ce ta ɓangaren ilimi. So yana ganin zan tsallaka muku abin da ya shahi harka ta addinin Islama. A sanin kowa ne, duk abin da za ka yi, ka ba mutum ilimin addini, ka ba shi tarbiyya ta ɓangaren addini, ka kuma tabbatar da cewa ya inganta rayuwar shi, musamman ta hanyar tsayawa ya aiwatar da addinin shi yadda ya kamata. Wannan ba zai yiwu ba sai in an samu an gyara, an tsarkake, an inganta wurin ibada. Mai gidanmu da Aminu Sanin Jaji ya dawo, ita ma ya maishe ta sector ƙashin kanta, wato harka addinin Islama. Ya ba da damar cewa a gyara masallatayya. To ba magana gyara masallatayya kawai ba, akwai wuraren da ginawa aka yi ba gyarawa aka yi ba. Amma dai zan fara muku da Ƙauran Namoda, inda mai gidanmu ya zo fada domin ganawa da mai martaba, kuma aka gabatar mashi da ƙorafi cewa ga masallaci ne yana buƙatar gyara. To alhamdulillahi, a nan take ba da umarnin cewa a ba da kuɗi naira miliyan 30, a duba yiwuwar menene masallaci yake buƙata, a kammala gyara shi nan take. Kuma alhamdulillahi, kuɗi aka zo aka ɗauke su aka ba kwamitin masallaci, kuma muna jinjina gare su domin sun tsaya sun yi aikin su tsakani da Allah, sun yi aikin da aka saka su. Wannan bai ƙare ba, mai gidan mai ga cewa a to shi kafet ɗin fa, shi ya je da kanshi a Germany yasa aka yi mashi kafet, wanda akalla kafet ɗin nan zai laƙume kuɗin da suka kai naira miliyan 15. Ya ce a zo a zuba shi a masallacin Juma'a na ɗaya na garin Ƙauran Namoda. Haka aka yi, kuma alhamdulillahi, da za ka ji kawai a cikin masallacin yau, za ka tabbatar da cewa wannan abin da na faɗi gaskiya ne. Amma bai tsaya nan ba, Ya sake komawa a mazaɓar Kyambarawa, har yau waje a cikin garin Kasuwar Daji. Ya sau masu irin wancan kafet wanda aka sa a Ƙauren Namoda, shi ma ya ce masallacinsu na ɗaya a je a saka masu kafet, kuma aka je aka saka masu kafet. Wannan da ina magana ne akan wakilci na shekara ɗaya wanda wakili mai wakiltar Ƙauren Namoda da Birnin Magaji, Dr. Aminu Sanin Jaji, yake yi, kaɗan daga cikin abubuwan da ya yi. Mai gidanmu, akwai ƙorafi da aka samu daga mazaɓar Ungurki, suka ce su ma sun ji ya ɗauki harkar addinin Musulunci abu mai muhimmanci kamar yadda suka sani. Domin ai dama malami ne a ɓangaren addinin Musulunci, yana da ilimi sosai akan wannan. Su ma suka turo da ƙoƙon baransu cewa suna nema a gyara musu masallacinsu. Nan take da Aminu Sanin Jaji ya bada umarni, aka je aka gyara babban masallacin Juma'a na garin Kungurki, aka kammala gyaran shi, don yanzu an gama. Akwai haka su ma mutanen Kyambarawa, cikin garin Kyambarawa ɗin, suka turo nasu ƙorafi makamancin wannan, kuma aka je aka gina masu, aka gyara masu masallacinsu. Akwai garin Kwaladdawa da ke cikin mazaɓar Saka Jiki, suka ce tun da dai mutumin nan mai yi ne, ba za mu bari mu ma abin mu baya ba. Suka kawo ƙorafinsu, su masallacin ma ba su da, kuma da Aminu Sanin Jaji ya bada umarnin a gaggauta gina musu masallacin Juma'a. Maganan nan na dake yanzu yana can ana yi, babu kyakkyaftawa tun daga da aka fara. Jama'a, wannan na ɗan tsokato maku kaɗan daga cikin harkar addini wadda mai gidanmu ya ɗan tsokano a garin ko a ci local government ta Ƙauren Namoda. To bari in dawo Birnin Magaji, mahaifar shi. Mai gidanmu ya gina katafaren masallaci na Juma'a na ɗaya, yasa aka roshe wancan, ganin cewa wancan yana buƙata a ƙara inganta shi. Ya ɗauko tsawon aƙalla ya ɗauki kila zai kai gidan da ya kai nawa ma dai ba zan iya tunawa ba, yasa aka rushe su, ya kuma koma gehe ya gina musu gidaje ƙwara 12. Ya asa aka ɗauki makullai, sai da aka gama gini gaba ɗaya aka hannunta ma kowa makulli as compensation, wato diya ga gidan shi da aka rushe domin faɗaɗa masallaci. Muna godiya ga wa'annan mutanen wa'anda suka yarda suka sadaukar da gidajensu suka bada domin a ƙara faɗaɗa masallaci domin harka addini ta inganta. Kuma muna jaddada godiya ga shi Dr. Aminu Sanin Jaji, wanda ya ɗauki wannan a matsayin sadakatu jariya ga al'ummar ƙaramar hukumar mulkin Birnin Magaji. Aka gina masallacin nan, kowa ya sani jihar Zamfara masallaci ne wanda babu irin shi ko a cikin garin Gusau da take headquarter ta jihar Zamfara. Ba wai babu irin shi ba a matsayin masallaci, no, ina nuhin kawar da ya samu da ingancin da ya samu a halin da ake ciki yanzu kam gaskiya sai dai an Allah ya kawo wani ya sake gina irin shi, ko kuma shi ya sake diba wani gari kila wa'anda ba cikin riƙon shi ba, ya jajanta masu cewa su ma su samu su mori gajiyar jajiya, kila gina masu irin shi. Bayan haka mai gidanmu bai tsaya nan ba, ya je da kanshi Germany, ya sa aka siyo carpet, aka gurzo mashi carpet ɗauke da sunan garin Birnin Magaji, ya sa aka kawo shi. Shi kanshi carpet ɗin zai kai akalla naira miliyan 15, aka zuba a cikin masallacin. Babu abin da ba a sa, duk abin da ya kamata masallaci ya samu an samu shi. Bai tsaya nan ba, akwai gunduma Nasarawan Godel, wato mazaɓar Nasarawan Godel ta yamma, akwai garin Gidan Ɗan Jumma. Suka ga cewa to tunda an shigo Birnin Magaji ga harkar gyaran masallaci, su ma bari su tura kokon baransu. Suka tura, kuma mai gidanmu Dr. Aminu Sanin Jaji ya ba da umarni cewa a gaggauta kammala aikin masallacin garin Ɗan Juma wanda aka fara ba a kammala ba, kuma alhamdulillah sun fara sallah a cikin masallacin. Bayan haka, a masallaci na biyu na garin Nasarawan Godel, shi ma an fara ginin shi ba a da kammala shi ba. Suka tura kokon baransu cewa tunda sun samu wakili wanda harka addini bai barta a baya ba, bari su ma su tafi su kai kokon baransu, kuma alhamdulillah suka je suka kai. Mai gidanmu ya ce to bayan an gama renovation na masallacin a zagaye shi, kuma haka aka yi, aka zagaye musu masallacinsu. A garin Modomawa su ma suka kawo kokon baransu a cikin garin cewa su ma masallacinsu na ɗaya yana buƙatar gyara, kuma mai gidan mai bada dama ya ce a gaggauta gyara shi, duk abin da yake buƙata a sa, kuma aka yi shi with immediate effect. A garin Goron na Maye, Maradun Local Government, suka ga cewa su kansu suna buƙatar A kila su mori romon demokuraɗiyya wanda wakilin Ƙauran Namoda da Birnin Magaji yake rabawa, tunda su ma akwai wani ɓangare inda suke da maƙwabtaka da Ƙauran Namoda, suka tura ƙoƙon baran su cewa suna buƙatar mai gidanmu ya sa a gina a gyara masu masallacin su, kuma ba da umarni ya saki kuɗi, nan take aka gyara wannan masallacin. In ka koma a garin Modomawa, masallacin Juma'a na ɗaya, ko mai gidan mai ba da damar cewa a gaggauta gyara shi gaba ɗaya, duk abin da yake buƙata a mashi, kuma an yi. A Federal University Gusau akwai masallacin Juma'a wanda ɗalibai, union na ɗalibai suke ta ƙoƙarin yi. A ƙorafin ya zo hannun mai gidanmu, kuma insha Allah yana mai musu albishir da cewa mai gidanmu ya amsa cewa za a yi wannan masallacin, domin har ya aika an duba nawa masallacin zai iya ci, kuma alhamdulillahi za a yi shi insha Allah. A jama'a, ba mu tsaya a nan ɓangaren ba, sanin kowa ne akwai wato ɓangaren abubuwa da ya kamata a al'ummar yanki su mora. To ko abin da ya kamata gwamnatin jiha ta yi ne aka samu aka fi kila aikin bai kai can ba ko kuma bata iya ta yi ba. To mu mai gidan mu waiwayowa ya kai ya ce shi za yi. Wutar lantarki bata samu wasu yankuna na Ƙauran Namoda da Birnin Magaji ba. Mai gidanmu ya ce shi zai iya. Shi ba NEPA zai sa masa ba, domin ba yake shi ba ne sa NEPA misali. Amma dai zai sau sola ya saka masu, musamman wasu ɓangarora wa'anda suke buƙatar kila a gaggauta kula su, ma'ana ɓangaren a makarantun Islamiyya ko ɓangaren masallataya wa'anda aka gina da wa'anda aka gyaggyara. Masallaci na sallah biyar na yini, ya ce a je a saka masa sola. Mai gidanmu a matsayin shi na ɗan majalisa kuma ɗaya cikin jajirtattun 'yan majalisa da muke da su a Majalisar Tarayyar Najeriya, ya ƙwato ma al'ummar yankin shi sololi, kuma ya ba da umarnin a saka, an kawo an raba. Akwai garuruwa, ban sani ba ko lokaci zai ba da damar in faɗa muku, amma dai zan iya ɗan ɗauko wasu daga ciki inda aikin ya kai, kuma duk garin da ni faɗi sun sani cewa lalle solar da mai gidanmu ya samu, wakilcin da suka tura Abuja ya shahe su. In ka koma mazaɓar Kurya, a garin Kurya, mai gidanmu ya ba da sola an saka, mutanen Kurya sun shaidi wannan. In ka koma a cikin garin Ƙauran Namoda, local government ta Ƙauran Namoda, a cikin gari mazaɓun da ake da su babu mazaɓar da bata amfana da sola ba, wanda yake kusan shi a lokacin da yasa 'yan ƙaura suke ma mai gidanmu laƙabi da hasken Ƙauran Namoda. In ka koma garin Kyambarawa, su ma an ba da sola a saka a haskaka musu garinsu, kuma alhamdulillahi ta riga ta isa gare su. In ka koma a mazaɓar Ɗan Isa, akwai garuruwa a ƙarƙashin mazaɓar Ɗan Isa wa'anda babu inda wakilcin da suka tura a majalisar tarayya ƙarƙashin jagoranci His Excellency Dr. Aminu Sanin Jaji bai aika a haskaka musu masallatayensu ba ko makarantunsu na Islamiyya. Kila zan ba da misali da gari kamar haka: akwai gidan Antu, akwai Balitawa, akwai gidan Bako, akwai gidan Badda, akwai gidan Gagare, akwai Mai Lallen Jar Ƙasa, akwai Gwabdawa, akwai Tudun Kwalan, akwai Ruwan Kura, akwai Doda, akwai garin Juli, akwai garin Dangiya, akwai Hayin Sabuwa, akwai Sabon Gari. Wa'annan duk garuruwa ne wa'anda mai gidanmu ya riga ya ba da sola a sa musu domin a haskaka musu garinsu. Ba ya ce dole ga inda ya son a sa ba, su mutanen garin ya ba dama su zaɓi ina ne suka son a sa. Mai yiwuwa garin da solar ba za ta isa ta game gari ba, wasu sun zaɓi a sa musu sola a makarantunsu, wasu sun zaɓi a sa musu sola a masallatayyansu domin samun su aiwatar da ibada su ta kowane lokaci. A mazaɓar Kagara a Ƙauran Namoda Local Government, a cikin garin Kagara, mai gidanmu ya ba da sola an saka, ya ba da dama an sa musu sola. A Tumbus an sa sola, a Mai Lalle, Tudun Wada, Talau, Gidan Mazoma, garin Haruna, Rututu, Bungudawa, garin Sanda, garin Fadama, dukkanin wa'annan garuruwan idan 'yan garin za su ji sun shaidi cewa lalle an kai masu sola. A yalla ta isa su sa ta cikin gari, a ta isa a sa ta ne a makaranta ko a masallaci, mai gidanmu ya ba su dama ne su su zaɓa ƙashin kansu.
Inda suka son a sa musu, kuma alhamdulillah an saka. Wa'anda ba a saka ba, aikin yana nan yana tahiya, amma dai su suna da yakini, shugabannin wurin, cewa an kira su an ba su allocation ɗinsu, kuma insha Allah za a je a saka masu. A garin Banga, a mazaɓar Banga, a garin Banga an ba da su ma a saka musu sola domin su amfana da gajiyar da shi His Excellency Dr. Aminu Sanin Jaji hasken ƙaura yake rabawa don amfana da al'umma ɓangaren haske. Kogin Audu, garin Jijji, Sakkeri, Rahazawa, garin Buha, Katsaura, Ƙawuri, Ɗan Tafki, dukkaninsu sun amfana da solar da Dr. Aminu Sanin Jaji yake sakawa. A mazaɓar Saka Jiki, a anguwar Sarkin Musulmi, su ma mai gidanmu ya ba da dama a samu sola. Idan aikin bai kai wurinsu ba, su jira, aiki yana na ana cikin yi, amma yana da yakini akan wakilansu wa'anda suka je aka ba su allocation sun san an ba su allocation. Haka a garin Yamutsawa. Idan na koma Birnin Magaji Local Government, domin ya zama wajibi mu haɗa muku abin da aka yi duk sector da muka ɗauka, za mu faɗa muku abin da aka yi Birnin Magaji da abin da aka yi Ƙauran Namoda, domin su muke wakilta. Idan kun ji mun sako wani gari daga cikin jihar Zamfara, so kila gari ne wanda ya ƙaru bai amfana da romon demokuraɗiyyar jajiya da ake rabawa, ya kawo ƙorafin shi, kuma alhamdulillahi Jaji na kowa ne, shi yasa yake cewa a je a yi. A garin Birnin Magaji, a cikin garin Birnin Magaji ita kanta, mai gidanmu ya bada umarni an sa sola. A garin Kyabda, a Gidan Dawa, a Magari, su ma mun samu su sola ƙarƙashin jagoranta da Aminu Sanin Jaji. A mazaɓar Billashe, a Ƙirifaɗa, a Shatsi, a Dirdit, a Rura, a Yar Gusau, a Dosara, a Yar Dole, dukkaninsu mai gidanmu ya bada umarni a saka masu sola. Wa'anda ba su ga solar su ba, aiki yana kan tahowa, domin ana na ana yi, kuma sololi suna na ana rabo. An raba, idan suka tambayi kila shugabanninsu za su ji cewa a allocation ya zo hannunsu. A mazaɓar Nasarawan Godel ta yamma, a garin Nasarawan Godel, a garin Tsamaiku, a garin Gidan Ɗan Juma, a garin Kukkuɓi, dukkan na wa'annan garuruwa mai gidanmu ya ba da umarnin su amfana daga gajiyar demokuraɗiyya ta jajiya ƙarƙashin jagorancin a Uban Jajiya, wato Dr. Aminu Sanin Jaji. A garin Modomawa ta yamma, a cikin garin Modomawa, su wannan yana da yakini akan duk inda ka diba lungu da sako an samu su a sola, kila su sun zaɓi a samu su ita bisa titi. Kamar yadda na faɗa maku, wasu ba bisa titi suke son ta ba, wasu a masallaci suke son ta, wasu kuma a makarantar Islamiyya, kuma dukkaninsu mai gidanmu baya da objection a kai, ya ba da dama a yi. A garin Calli, a garin Ƙirifa da Gora, muka koma mazaɓar Gora, a cikin garin Gora, garin Shagirawa, Yauta Baki, Illojiya, Madambaji, Tungarjen Buzu, Kannu, dukkanin su wa'annan garuruwan su ma sun amfana da gajiyar a wakilcin da suka tura a Majalisar Tarayyar Najeriya ƙarƙashin jagoranci Dr. Aminu Sanin Jaji. A mazaɓar Damfami Sabon Birni, a garin Ɗanwala, garin Damfami, garin Kaso, Shamushalle, dukkaninsu mai gidanmu Dr. Aminu Sanin Jaji ya ba da umarnin a saka masu sola. Kuma insha Allahu inda aikin bai kai ba yana kan hanya, idan za su tambayi shugabanninsu za su tabbatar musu da cewa allocation ya zo hannunsu. A Nasarawan Godel ta gabas, a garin Cigama, garin Ƙoƙiya, garin Ɗan Dambo, garin Katsinawa, garin Kaka, garin Tsalle, dukkanin wa'annan garuruwan mai gidanmu Dr. Aminu Sanin Jaji su ma ya ce kada a bar su a baya, a ba da dama su ma su amfana da gajiyar demokuraɗiyya a ƙarƙashin wakilcin haziƙin shugaba Dr. Aminu Sanin Jaji. Jama'a, idan mutum yana wakilci ko yana shugabanci, to babu sector wadda ya kamata ya bari a baya. Sai dai kila a matakin farko dole wasu sectors ne zai ɗauka ya fara da su. Na kawo muku sector biyu, zan koma ɓangaren sector ta poverty alleviation, wato rage raɗaɗi na talauci, wanda babban ɓangaren da shi Dr. Aminu Sani Jaji ya fi ƙwarewa a kai, domin shi ya aminta a bayar, ya yarda da cewa idan mutane suna cikin wani hali na yanayin talauci, idan ka ga sun aiwatar da wani abu, kada ka kuka da su, watakila ka kuka da yanayin da suke ciki. Shi yasa ya ga cewa ya kamata a yayi ƙoƙarin zaƙalo wasu daga ciki.
Jama'a, sanin ku ne, babu yanda za a yi a ce mutum zai iya game kowa lokaci ɗaya, amma zai iya abin da yake iya yi. Dr. Aminu Sanin Jaji ya ware kuɗi sama da naira miliyan 80, an aiwatar. Wasu daga cikin su ke wakilan gidajen TV da gidajen rediyo shaidu ne, gabansu aka yi. Ya ba da dama an raba kuɗaɗen ga wasu ƙananan 'yan kasuwa a mataki na farko. Yana da yakini akan nan gaba akwai ƙuduri na sake zaƙalo wasu, ko in ce kila ma an fara processing ga wa'anda abin ya shafa, kuma an aiwatar da wannan. Zan so in faɗa muku cewa akwai tsari na Youth and Women Empowerment, shi ma wata sector ce Dr. Aminu Sanin Jaji ya ɗauka ƙashin kanta, wato ƙarfafawa matasa da mata ta hanyar ganin cewa su ma sun mori demokuraɗiyya kuma sun inganta rayuwarsu. Mai gidanmu Dr. Aminu Sanin Jaji, kuma ɗan majalisa mai wakiltar Ƙauran Namoda da Birnin Magaji, ya gabatar da tsari na Youth and Women Empowerment. Wannan an aiwatar da shi, wasu daga cikin kunan sun shaidi hakan. A garin Ƙauran Namoda aka yi bikin aiwatar da wannan. Muna da mazaɓa 175 a constituency ta Ƙauran Namoda da Birnin Magaji. Daga cikinsu, ba mazaɓa nake son in ce ba, rumfuna 175 a constituency ta Ƙauran Namoda da Birnin Magaji. Daga cikinsu, jama'a, zan so in ɗaya muku tsokaci akan abubuwan da mai gidanmu ya ce tun da dai su suka zaɓe shi, ya zama wajibi su tabbatar da cewa wakilcin da suka tura su ya je ma wakilci kuma ya bambanta da wakilan da suka samu a can baya. Ya ba da damar cewa, kamar yadda na sha faɗa muku, bai yiwuwa mutum ya iya game kowa, amma dai a zahirin gaskiya mun yi ƙoƙarin ɗauko wasu daga ciki domin ganin cewa an inganta masu rayuwarsu ta hanyar koya musu sana'o'i, wasu kuma ta hanyar abin da za su kyautata ma rayuwarsu, kila abinci. Mun ɗauki kowace runwa, a mai gidanmu ya ba da umarnin a ba da buhun shinkafa shida, kuma an bayar ga wannan lokaci. Kowace maza, kowace runwa, mai gidanmu ya ba da umarnin a ɗauko a mace ɗaya ko namiji wanda aka ga yana da zumuɗi a harkar inganta rayuwar ta ɓangaren kasuwanci, an ɗauki injinin markaɗe an bada. Kowace runwa cikin runhuna 175 da muke da su, mai gidanmu ya bayar da umarnin a bada tela ƙwaya ɗaya ga mace ƙwaya ɗaya, kuma an bayar insha Allah. Kowace runwa cikin runhuna 175 da muke da su, mai gidanmu ya umarci a ba mace ɗaya injinin taliya, kuma an bayar ƙarƙashin shirin Jajiya na inganta rayuwar mata da matasa. Kowace runwa, mai gidanmu ya ba da umarnin a ba da injini na taliya da buhu na fulawa domin amfani da shi a matsayin jari ga mace ƙwaya ɗaya, kuma mai gidanmu ya ba da umarni an ba da, kuma insha Allah muna kyautata cewa an ba da, domin an yi bikin ba da, an bayar kuma mun sani. Kowace runwa cikin runwa 175 da muke da su, mai gidanmu ya ba da dama a ba da injinin saƙa ƙwaya ɗaya ga mutum guda ko mace ƙwaya ɗaya domin a su koyi yadda za su riƙe rayuwarsu ta hanyar sana'a, kuma an bayar. Kuma yana son in faɗa muku cewa akwai shirye-shirye da aka sha aiwatarwa, kamar ƙarƙashin wani shiri na tahiyar mu na Jajiya Project, mai gidanmu ya ba da umarni aka zaƙalo mata mace 100 daga kowace local government, local government ɗin Ƙauran Namoda da Birnin Magaji inda yake wakilta. Kowace mace an koya mata yadda za ta koyi yin man shafawa da sabuli, kuma da jari na ₦10,000 domin a ta yi amfani da shi ta sauro materials, wato kayan da za ta sarrafa ta aiwatar da wannan kasuwancin. Kuma an yi wannan shiri, an aiwatar da shi, an gabatar. Insha Allahu muna yi masa fata Allah Ubangiji ya sa kasuwancin su ya ɗore kuma ya inganci. Har yau a ƙarƙashin shirin Jajiya Project, mai gidanmu Dr. Aminu Sanin Jaji, wakilin Ƙauran Namoda da Birnin Magaji a Majalisar Tarayya Abuja, ya ba da umarni ƙarƙashin wannan gidauniya ta Jajiya Project sun ziyarci gidan yari. Kowa ya sani harka ta gidan yari harka ce ta kaddarori. Wani da zaka gan shi kila ba mai laihin ba ne, kaddara ce ta kai shi ya taki san ɓarawo. So ya zama wajibi a irin zaman da za su yi a bi hanyoyin da za a inganta masu rayuwarsu.
So mai gidanmu ba mutanen Ƙauran Namoda da Birnin Magaji wanda suke freedom ɗaya yake wakilci ba, hatta da wa'anda wani dalilai ya kai su gidan yari, ya jajanta masu, ya masu fatan a samun kuɓuta daga yanayin da suke ciki, kuma ya ce a je a koya musu sana'o'i. Ma'ana wasu daga cikinsu an ƙaddamar da shirin koya musu sana'o'i, kuma wasu dukkaninsu an ɗauki sabulayya da garin kwaki da wasu abubuwa da suke buƙata irin ɗan kuɗi haka an ba su ƙarƙashin shirin Jajiya Project. Dukkanin gidan yarin suke jihar Zamfara, insha Allah wannan shirin ya kai. A zan ɗauko maku wata sector bayan wannan da na ɗan tsakaro da kuma abin da mai gidanmu ya samu gabaiwatan ma mutanen constituency ɗin shi a shekara ɗaya da ta gabata, wato ɓangaren infrastructures, ma'ana a abubuwa na kila inganta rayuwar al'umma. Kaman a garin Birnin Magaji, a cikin garin Birnin Magaji, mazaɓar Birnin Magaji, wannan sabuwar quarters, in za ku iya tuna na faɗa muku akwai quarters wadda ya gina, wadda aka gina mai gida 12, aka yi compensating ɗinsu akan sadaukarwar da suka yi, suka ba da gidajensu aka faɗaɗa masallaci. Ya ce bai kamata a ce sai sun koma da kwan ruwa ba, yasa aka je aka gina masu, ya ware kuɗi naira miliyan 20, ya ce a gina masu motorized borehole. Aka je aka gina masu motorized borehole, aka yi masu inda za su dinga ba dabbobinsu ruwa, aka yi masu kanun famfuna sama da 20, aka zagaye wurin da su domin a rage cunkoso na billahi domin amfana da ruwan da aka gina. Kuma insha Allah wannan aiki an riga an kammala shi. Ya dawo kuma a garin Ƙauran Namoda, a wata anguwa da ake ci Sabuwar Ƙaura, mai gidanmu Dr. Aminu Sanin Jaji, wakilin majalisar tarayya mai wakiltar Ƙauran Namoda da Birnin Magaji, ya ba da damar cewa har yau waje local government biyu yake wakilta ba guda ba, a je a ɗauko wannan mazaɓa ita ma a ta Sarkin Mafara, Sarkin Baura, a anguwar Sabuwar Ƙaura, su ma a gina masu irin wannan motorized borehole. Aka ware naira miliyan 20 aka ba da dama aka gina musu, kuma alhamdulillah an kammala wannan aiki. Jama'a, wannan ba ita kaɗai ce sector da mai gidanmu ya ɗauka ba. A koda yaushe mai gidanmu ya ɗauki cewa yana amfani da abin da muka isko lokacin kakanni da iyaye, mutuntawa, martabawa da inganta rayuwar masarautu. Mai gidanmu yana alaƙa da masarautu duk da suke a cikin constituency ɗin shi, ba su kaɗai ba, da wasu na jihar Zamfara. Amma wannan muna magana ne akan ci gaban da aka samu shekara ɗaya da ta gabata. A mai gidanmu ganin cewa akwai ƙofofi a cikin garin Ƙauran Namoda na tarihi a masarautar Ƙauran Namoda, mai gidanmu ya gaggauta ba da umarnin cewa bai kamata a bari wannan tarihi ya rushe ba, a gaggauta dawo da martaban masarauta ta hanyar inganta da kuma sake gina wa'annan ƙofofin, a kaman ƙofar Modomawa wanda yake a cikin garin Ƙauran Namoda ya sani, ƙofar Zurmi, ƙofar Katarkwashi, ƙofar Awala, ƙofar Tsamiya, ƙofar Gabas. To insha Allahu mai gidanmu duk ya ba da dama an sa wa'annan, ana wasu an gama guda huɗu, saura ana na ana yi, kuma insha Allahu sai an gama su. A jama'a, mai gidanmu ya ɗauki inganta rayuwar matasa ta hanyar sama masu abin da za su dogaro ga kansu a matsayin wata sector ta musamman. Su bisa haka mai gidanmu ya ba da damar cewa a zaƙalo matasa, a zaƙalo kuma mu da muke tare da shi a Abuja, ya ba mu damar cewa duk inda ka je ana ɗauka aiki to ka sanar da mu, in ka sanar da mu, mu gaggauta sanar da shi, ya insha Allah zai waiwaya ya kalli alaƙa shi da mutanen wurin, a kuma insha Allah wanda duk ya cika inda ya cancanta insha Allah zai samu. Mun ɗauki 'yan sanda suna wurin training. A ranan sun faɗa man cewa 18 ga watan nan insha Allah suke kyautata da son za su yi graduating, kuma insha Allah sun zama 'yan sanda wa'anda za su yi ma Najeriya aiki. Mun ɗauki ma'aikata a sabuwar ma'aikata, wato ta Almajiri Commission wadda shugaban ƙasa ya gabatar. Mun ɗauki ma'aikata guda huɗu, ko mai gidanmu ya ba da damar cewa a insha Allah duk lokacin da wani slot ya sake tuwa ta wani ɓangare, to mu ƙoƙarin sanar da shi, shi ko zai riba ba zai rasa mutanen da yake mu'amala da su ba, Insha Allah za a samu. Idan muka koma ɓangaren harkar lahiya, inda ya ƙwarewa, mai gidanmu kuma ya koma ya dibi FMC, wato Federal Medical Center Gusau, Federal Medical Center Birnin Kudu, Jigawa State. A can ma ya cincinci mutane wajen mutum shida a Birnin Kudu, Jigawa kenan. A nan ne ya tsinci mutum zai kai biyu ko uku waɗanda dukkaninsu sun amfana da offer ƙarƙashin shirin Jajiya na inganta rayuwar matasa domin su samu su yi a dogaro da kansu. Babu buƙatar sai mun lissafa mutanen da aka ɗauka domin lokaci yana tahiya. A jama'a, ba nan muka tsaya ba, akwai abubuwa da dama, amma dai na sani lokaci yana tahiya kuma kuna da abubuwa da dama waɗanda ya kamata a ce kun yi, ko ba za ku rasa tambayoyi waɗanda za ku yi waɗanda kuke buƙatar a amsa daga gare mu ba. So zan dakata a nan.
Kusa in ce ko da za mu a kusan awa 4, waɗannan ayyuka ba za su ƙare waɗanda
Insha Allah akwai su da dama.
Kamar idan muka ji waɗanda ayyuka da kan zai na wani abu da ta ko takara da ke a takara. Akwai wata manufa da aka yi.
Wannan yanki na Ƙauran Namoda da Birnin Magaji. A wannan mara wannan zaɓe, a waɗanne ƙudurora kuke da su rubuce waɗanda ya yi a majalisar ƙasa domin samun ci gaba a wannan yanki da kuma ƙasa gaba ɗaya?
Zan iya tabbatar maka da cewa a wakilin Ƙauran Namoda da Birnin Magaji a majalisar tarayya, wato Dr. Aminu Sanin Jaji mai gidanmu, a insha Allahu yana cikin wakilai a majalisar tarayya wa'anda suke a kila deciding na me ya kamata al'ummar Najeriya su amfana da shi, ba wakilci na Ƙauran Namoda ko Birnin Magaji kawai ba. Akwai kudurora da dama da yunkuri, wato motion, wanda ya sha aiwatarwa a majalisar tarayya. Kamar yadda na faɗa muku, lokaci ba zai bari ba domin na canye muku lokaci, kuna da abubuwa da dama. Amma dai a sani na, a baya bayan nan ma akwai motion wanda mai gidanmu ya gabatar ga abin da ya shahi damuwan nan da ta ta'azzara wadda kowa yake da ƙurji a kanta, wato na ɓangaren sha'ani na tsaro. Ya gabatar da ƙuduri akan cewa ya kamata gwamnatin Najeriya ƙarƙashin jagorancin a shugaban majalisar tarayya, wakili na al'ummar Najeriya, da su duba yiwuwar yin wani abu wanda zai ƙara inganta harkar tsaro a jihar Zamfara. Wannan ya gabatar da wannan ne a lokacin da aka gayyato waɗanda suke da ruwa da tsaki akan sha'anin tsaron. Akwai wata matsala da take addabat yankunan mu, musamman faɗin Najeriya, ba jiha guda ba, wadda kusan a shi a ɓangare wanda su shugabancin majalisa suka ce to ya tsaya riƙe masu nan domin sun ga cewa yana da ƙwarewa a kai, wato ɓangaren abin da ya shahi harkan a zaizayen ƙasa, ambaliyar ruwa da sauransu. Ya yi sponsoring ɗin bill ba da daɗe wannan ba, cewa gwamnatin Najeriya duk abin da ta kai ta aje shi, ta dawo ta kalli halin da ƙasa take ciki, musamman ta ɓangaren zaizayewar ƙasa da ambaliyar ruwa da ake ta samu. Kowa ya sani ba da daɗewa ba akwai abin da ya faru a damanar bana a Lokoja, akwai abin da ya faru a Jigawa, akwai abin da ya faru a Maiduguri wanda ya san an rasa rayuwar al'umma da dama. So wannan yana gaban majalisa, kuma insha Allah muna kyautata zaton zai zama doka, gwamnati za ta ba abin kyakkyawar kulawa bisa kira na jajirtaccen majalisa, dan majalisa, wato Dr. Aminu Sanin Jaji.
A wani zai ce ɗan majalisa kamar a matsayin shi na wakilin jama'a. Za ka ga a waɗansu suna kokawa cewa da zarar an gama zaɓe suka zaɓe za su koma Abuja da tare. Shin shi akwai wani abu da za ka iya cewa ya bambanta shi da sauran wakilan al'umma waɗanda ke Abuja ta alaƙa da abubuwan da yake
Akwai wakilai da akwai abubuwa da dama. A Dr. Aminu Sanin Jaji wakili ne na Ƙauran Namoda da Birnin Magaji wanda yake a zaune a majalisar tarayya, amma ba wanda yake zaune zaman wakilci a can, zaman misali shi wakili ne amma ya mai da zaman shi a can ba, ba haka nan ba ne. Idan aka ce wani abu ya faru kila wanda ya kamata ya jajanta ma al'umma, ai mutane su suka tura shi a Abuja, su suka ce ya je ya masu aiki. Idan lokaci ya kama wanda ya kamata ya sako wancan aikin wanda yake musu, ya dawo kuma ya ba su kulawa a nan, yana yi.
Kila abu ne wanda ya shahi wani abu ya faru na rashe-rashe, wani abu ya faru na jimami wanda ya kamata kila ko abun nan da ba mu fata ya sha faruwa bayan mu ba ne, yan Allah ne, kila na haraka insecurity, zai zo ya jajanta ma al'umma, haraka ta biki, masoya, yan uwa da abokanan arziki. Zan iya faɗa muku inda ya bambanta da su sauran wakilai da muke da su a can Abuja. Da Aminu Sanin Jaji ko abokai bai taɓa canzawa ba. Har yau waje abokanan shi waɗanda suka kai shi a ɗakin mata ta ta farko su abokanan shi na yanzu. So da yawa mutane suna mamaki idan abokin shi ya zo. Wannan ta faru sau nawa a kan idanuna a Kaduna, a Abuja. Abokanin shi waɗanda suka raka shi ɗakin mata ta bayan ya aure suka zo suka same shi, zai shiga mota ya fita, ya ce, "Wane da wane, ku tau ku shiga mota mu tai tare." Sauran mutanen da suka nan suke ta mamaki, ah, to wai wa'ancan suwaye? Hani daga baya nake musu bayanin cewa wannan su ne abokanin shi tun lokacin da suna a abokantaka ta samartaka. Wannan ta faru a Abuja kuma yana bisa kan wannan. Kuma ko gobe wani abu ya same su na jajantawa, na taya murna ne, zai sako abin da yake yi na ɗan lokaci ya gaggauta tahowa ya jajanta masu ko ya ta masu murna. So wakilcin da yake yi a tarayyar Najeriya bai bashi a nan ba. Bugu da ƙari, dukkanin sector ɗin nan da na faɗi, da Aminu Sanin Jaji yana da kwamiti wa'anda ya naɗa, wa'anda ya bada masa zakalo abinda mutane suke buƙata a tahi a faɗa mashi, kuma zai gaggauta aiwatarwa. Ni yanzu nan ne da nake a nan, insha Allahu ƙorafe-ƙorafe na al'umma me yake tahiya, buƙatoci nasu, zan kwasa in ta in faɗa mai cewa a zaman da na yi Zamfara ga abin da mutanen masu kake da kake wakilta suka ce suna buƙata, ga abin da mutane masu buƙata ta musamman suke buƙata, ƙari da abin da kai musu a baya a sake duba musu. Kuma insha Allah na san wata abba sai an ga abu.
A ranka ne, shekara ta 2024 ta wuce, mun shigo 2025. Waɗanne ayyuka ne wannan da Aminu Sanin Jaji zai ba da fifiko musamman a yankunan?
Ina so in faɗa muku cewa akwai wani abu wanda ya damu al'umma a halin da ake ciki yanzu. Ba wai al'umma na jihar Zamfara ko na Ƙauran Namoda da Birnin Magaji kawai ba, al'umma na Najeriya, musamman al'umma masu ƙaramin ƙarfi, wanda wani tsari ne da gwamnati ta zo da shiya a harkar haraji. Ina da mai yiwuwa zan tura maku shi tun daga lokacin da aka gabatar da abun a majalisa. Mai gidanmu a majalisa mataimaki ne na a zonal Northwest Zonal Caucus Leader a majalisar tarayya. Su an mutane daga arewa maso yamma wa'anda aka tuntuɓa ƙarƙashin jagorancin a ɗan majalisa na Kano, wato Alhassan Ado Doguwa, kuma House Leader. Yana da cikin wa'anda aka tuntuɓa cewa menene ra'ayinsu akan wannan, kuma ya yi hira ta musamman. Ba zan iya maimaita abubuwan da aka tattauna da shi ba, amma da za ku bibi TVC da sauransu za ku ga maganganun da aka yi da shi. Amma ɗaya daga cikin abin da ni sani, ya faɗi cewa duk abin da zai zama maslaha ga al'ummar Najeriya, musamman masu ƙaramin ƙarfi, to su an matsayarsu ga wannan doka ta tax reform. So ga maganan da kake yi, mai gidanmu yana da ƙudurura daban-daban. Akwai abubuwa da dama wa'anda al'ummar Ƙauran Namoda da Birnin Magaji za su amfana da su. Wato wani lokaci a ba buƙatar ka hito ka faɗi cewa za a yi kaza, domin lokaci shi yake determine ɗin me ka iya faruwa, ko me abin mutum ya yi baya shi yake iya determine ɗin me ka iya yi gaba. Sai insha Allahu ina mai ba mutanenmu albishir da cewa ɓangaren harka aikin yi, duk wani matashi wanda ya ji an hitar da a kila sanarwa ta cewa ɓangaren kaza za a ɗauki ayyuka, to ya gaggauta cikawa. Ko bai san kowa ba, ya sani cewa ya san kowa, domin yana da Dr. Aminu Sanin Jaji. Wannan abu ne wanda ba sai na dogon surutu a kan shi ba, ai an yi a baya. Ba buƙata. Ɓangaren tsaro mutane sun sani da dama, akwai wakilanmu, akwai jami'anmu wa'anda aka ɗauka, wato yaranmu wa'anda yanzu haka suna can suna bauta ma Najeriya ta ɓangaren tsaro. Sekta daban-daban akwai ayyuka wa'anda aka ɗauka kuma za a ƙara ɗauka. Kuma insha Allah yana matasan mu albishir, kada mutum ya ɗauka bai da kowa, ya ɗauka yana da Dr. Aminu Sanin Jaji kuma yana da Allah. Domin insha Allah Dr. Aminu Sanin Jaji tsaye yake ga cewa matasa sun amfana, domin shi bai ce yana son a taho.
A yi harkar banga siyasa ba, baya da ra'ayi da kanta. Idan ɗan bangar siyasa ya zo ya ba da gudunmuwa a tahiyar jajiya, to ya je ya kakkaɓe kwali ne ya riƙe shi. Idan ya ga ana cewa za a cika immigration, za a cika police, za a cika custom, ya gaggauta ya je ya cika. Ya je ƙarƙashin jagororin jajiya hannun ta masa slip. Insha Allah komi lokaci gare shi, an cimma lokaci zai samu ƙarƙashin yunƙurin Dr. Aminu Sanin Jaji na ganin cewa matasa sun iya dogaro da kansu ta hanyar aikin yi.
Ranka daɗe, bari mu yi waiwaye a nan tafiya. Kan batun da ka fara na farko na sha'anin tsaro, wanda shi mai gida shi ya fara sa hannu. An yi bayanin cewa yana sa hannu a ɓangaren sha'ani na ilimi na zamani da kuma addini. Me ya ja hankalin shi na cewa idan ya sanya ƙafa ilimin zamani ba zai sanya a
Aka kin ga shi mutum ne wanda a bai yadda ko bai sadda bai bisa kujera, bai yadda shekara ta faru ba daga January zuwa Disamba bai ɗauki ma'aikata ba. Kuma bai yadda al'ummar Ƙauran Namoda Birnin Magaji za su ba da shaida akan wannan. Kuma bai yadda matasanmu su ci gaba da zama kara zube ba. Jama'a, wannan gaban ma nake so in ba matasanmu wata shawara. A so da yawa mabiya ɗariƙar jajiya, mabiya wata ɗariƙa ta siyasa, gidajen su Matawalle minista, gidajen su Sanata Abdulaziz Abubakar Yari, za ka ji matasa da dama suna ƙorafi akan cewa an basu, an ƙi taimaka masu, tunda aka yi zaɓe ba su sake ganin wakilinsu ba, tunda aka yi zaɓe ba su sake ganin wane ba, tunda aka naɗa wane ba su sake ganin shi ba. A mata shawarar da nake son in ba matasa a nan shine, shi ɗaya daga cikin yunƙurin Dr. Aminu Sanin Jaji na ganin an samu ilimi ta kowane ɓangare, wato ɓangaren ilimin addini da ɓangaren ilimin zamani, shine idan ka yi ilimin zamani kasancewa kana da room da kaka iya samun wani abu a cikin gwamnatin tarayya, a cikin gwamnatin jiha, a cikin gwamnati ta local government. In kana da result na secondary school, kana iya samun aiki a gwamnati. In kana da result na diploma ko NCE ko degree ko sama da haka nan, ka iya ɗaure shi ga zuciyarka cewa kana iya samun aikin gwamnati kuma kai ma ka ba da taka gudunmuwa. Idan karatu kai na addinin Islama, ka sani cewa karatu ne wanda ba zai bari ka ɗauka cewa akwai wani mai iya maka arziki ba. Ba zai bari ka yi imani da cewa ka zaɓi Jaji ba Jaji kaka jira ya zo yi maka arziki, ko kai yaron Matawalle ne, Matawalle kake jira ya zo yi maka arziki, ko kai Abdulaziz Yari kake sanata, wato shi kake jira ya zo yi maka arziki. Wannan ƙarara take, ilimin mu na addini ya bayyana mana cewa duk wanda ya shigo duniya, daga lokacin da ka shigo, daga radda aka halicce ka, lalle an gama kai ƙarshen me za ka iya zama, me za ka iya samu, menene za ka ci, menene za ka ci gobe. Kuma babu wani wanda ka iya tare wannan insha Allah. So ɗaya cikin shawarar da nake so in ba matasan mu a nan shine, wasu suna barin, ba ina so in misali akan gidan siyasar jajiya ba, ina so wannan in ba da shawara ne generally. Wani zai ce na bar gidan siyasar jajiya saboda ban samu kaza ba a bani kuɗi ba, ko na kai buƙata ta naira kaza ba a yi mani ba. Jama'a, babban kuskure ne ka alakanta samunka da wani, cewa wane ne zai baka. Allah shi yake bayarwa. An bar wahayi, ba wani ɗan adam yanzu da za a yi wahayi. Idan Allah zai baka, tabbas ta hannun wani zai baka. So amma ka ɗauka cewa wanda Allah ya rubuto za ka samu ta hannun shi, wallahi kore ne na daɗi ko yana ɗaci sai ya baka. Matasan mu su sani, idan na ce zan bar gidan siyasar wani ta sanadiyar wani ya ki azurta ni, wani ba shi yake azurtawa ba, ta yiwu da shi ka azurtawa zai wuce matakin da yake yanzu ya kai wani wuri. Idan na ce zan yi faɗa da ɗan siyasa wani domin na ƙi samun kaza wuri ne, ko kuma tare ta da wani a inda an ka hito zuwa yanzu ya kamata a ce na mallaki abu kaza. To jama'a, idan can sadda aka yo ka aka halitto ka ya zamanto shi wanan nan ba shi ne tsanin da zaka samu ba, zaka zo ka yi faɗa da shi ga banza, ba kila shi ne tsani wanda arzikinka zai bayyana gare shi ba. Za ku ɓata kuma bai isa ya baka arzikin ba. Kuma in ka yi wani gidan baka san me ya ɓoye ba. So ka iya yin hankuri, arzikinka sai ya zo gare ka. Daga January zuwa Disamba, idan Allah ya tsaro maka cewa za ka mallaki naira miliyan 20, ko ana saura sakan guda a buga 2026, shekarar 2025 ta ƙare, wallahi sai ka same shi. Idan wani maƙiyinka ne baya son ka, kana kallon cewa baya son ka, Allah ya rubuto kai baka sani ba cewa wa'annan kuɗi ta hannu ne za ka same su. Wallahi ko kullum da kai yake kwana cikin rashi cewa bai son ka samu, Wallahi lokacin da zai kawar hankalin shi zai ɓace ya gabatar ma da abin da Allah ya rubuta bai ma sani ba. Ta yi sai bayan ya hannunta ma ka kwashe kayan ka ka tahe su, sannan ya dawo tunanin waya ma aka yi haka ta waru. So yana kira ga matasanmu su yi amfani da shawarar Dr. Aminu Sanin Jaji ta cewa su jajirce su inganta iliminsu. In kana da ilimi na zamani, tunaninka zai linku. Yana da wahala ka iya yadda wani ya zo ya baka shawara cewa wane gidan wane ya aje abu kaza, ya kamata ya jima mu tsallaka mu ɗauke shi mu je mu saida, za mu samu kaza. Tabbas ba za ka yi wannan tunanin, bai isa ya kawo maka wannan tunanin. Wani ma zai ji ɗari ɗari. Ya wannan ilimin zai taimake ka ta hanyar cewa wane kila wane yana man gane gane, ko kuma wane ba ya son wane masoyina ne, mu zo ya an jima da daddare mu kashe shi, ko mu zo ya an jima mu illanta shi yadda ba zai ma iya samun dama ya yi magana ba. Ilimin ka da addini da Jaji yake ta ƙarfafa cewa ya kamata matasa su nema, har ya kai ga cewa bari ya gina ma matasan makarantu a constituency din shi. Wannan zai taimake ka ta hanyar sanin cewa to in ka kashe shi gobe me zaka ce ma Allah, me zaka cewa a dalilin da yasa ka kashe shi, ya zaka ka kare kanka? So ni yana son in ƙara jawo hankalin matasan mu a gidan siyasa cewa su yi ƙoƙari su dage ta hanyar neman ilimi, su yi ƙoƙari su dage ta hanyar tsayuwa da kai ta kowane hali. Wajibi ne in lokacin zaɓe ya yi, kowa yana da wanda yake kyautata ma zato, ka hito ka yi tsaye cewa wane nake kyautata ma zato, na san shi, na san abubuwan da ya yi a baya, kuma yanzu ina kyautata mashi zaton cewa zai iya yin abu kaza. Jama'a, ku zo mu ruha mashi baya, zai iya kaiwa. Iya naka shi ne ka jawo ra'ayin mutum, ka jawo hankalin shi ta hanyar nuna mashi ingancin wanda kake son a zaɓa, ba ta hanyar zuwa ka tursasa mashi ta ƙarfi ba. Ba kai kake ba da mulki ba. Akwai waɗanda suke yunƙurin ganin cewa kila ko sun ɗauka su suke ba da mulki, kuma daga ƙarshe ba su suke ba da mulki ba. Kusan babban abin da yake haɗa mai gidanmu da sauran manyan jihar Zamfara wanda suke kallon cewa wasu za su ce ai baya da biyayya, wasu za su ce a ai tsagera ne, wasu za su ce a ai ya ɗauki kanshi daidai da mu. A ba shi ba ne. Imani guda ne yake da shi cewa a duniyan nan babu wanda yake ba da mulki sai Allah. Mai yiwuwa wasu da son dole sai an zo an yi masu biyayya an samu mulki ta hannunsu, da su suke ba da mulki da yanzu in kai waiwayi su suke riƙe da Najeriya, domin kila a zuciyarsu ba su da ƙudurin da ya wuce wannan. Mai gidanmu bai rena kowa ba, kuma baya faɗa da kowa. Wa'anda ma suke faɗa da shi yana buƙatar su aje faɗan a taho a shirya, su aje faɗan a taho domin ci gaban jihar Zamfara. Bai ɗauka cewa jam'iyyar APC tashi ba ce, bai kuma ɗauka cewa jam'iyyar APC akwai wani wanda adda ita ba. Wannan yana ɗaya daga cikin babban abin da yake haɗa mai gidanmu da Aminu Sani Jaji faɗa da wasu waɗanda suka mai da jam'iyyar APC kamfaninsu, suka kallon cewa sai sun so wane ya zama wane sannan ya iya zama. Dr. Aminu Sanin Jaji bai taɓa imani da cewa wane na iya maida shi wane ba, amma ya yi imani da cewa Allah ka iya sa ya zama wane, kuma shi ya sa ya zama har ya kawo inda yake yanzu. Wani ma wanda ba shi ba, wanda a ƙasa da shi, Dr. Aminu Sanin Jaji bai taɓa imani da cewa ba za ka iya tasowa ka wuce shi ba, bai yi imani da wannan ba, amma ya san komi lokaci ne. Amma ya kamata su waɗanda ka kallon cewa yaushe Jaji ya taso su aje wannan makahon tunanin, domin makahon tunani ne wanda babu inda zai kai su. Kuma ina son su koma ga iliminsu da suke da shi na addinin Islama, mai yiwuwa wanda suka koya a Islamiyya, idan Allah ya sa wancan karon sun samu wanda suka ba su shawara irin wadda da Aminu Sanin Jaji yake da matasan mu na yanzu, sun tsaya sun yi Islamiyya. Su aje wannan tunanin cewa sai sun so wane yake zama wane, ko kuma wane yaushe taso me yasa ka tunanin ya zama wane. So su aje wannan tunanin. Mu tunanin mu ba shi ba ne. Mun imani da Allah yake ba da gwamna. Idan lokaci ya al'ummar jihar Zamfara suka ce Dr. Aminu Sanin Jaji ya zo ya zama gwamnan jihar Zamfara ko kuma ya takara su ruha mashi baya, zai zo ya nema. Babban abin da muka son mu ba da shawara a nan, kila ga wasu wanda suke kallon cewa jam'iyyar APC kamfanin su ci, to gaskiya ba kamfanin su bace. Masu kallon cewa jihar Zamfara su adda ita, babu wanda adda ita. Akwai wanda sun bauta ma jihar Zamfara lokaci ana yi koyya za a yi a samu jihar Zamfara a matsayin jiha, amma yanzu ba su rayu, ba da su ake ci ba, ba da su ake yi ba, kuma ba da ɗayansu ake yi ba, amma yanzu sun kauce. So amma dai su taho su yi ƙoƙari su ba da haɗin kai, su ba da gudunmuwa. Wanda ya zama gwamna ya zama gwamna, ya yi gwamna ya gama. So ya ɗauki ce kanshi a matsayin cewa shi elder ne, eh lallai shi wani babba ne a jihar Zamfara. Mu mabiya ɗariƙar Jajiya ba mu ce wane ba wane ba ne.
Muna mutunta kowa, kuma duk wanda adda mutunci muna bashi mutuncin shi. Wanda yake ya taɓa zama gwamna, lalle mun imani ya taɓa zama gwamna kuma stakeholder ne a jihar Zamfara. Wanda yake kallon cewa shi sanata ne yanzu, mun imani da cewa shi sanata ne yanzu kuma stakeholder ne a jihar Zamfara. Wanda yake shi minista ne, mun yi imani da cewa kila shi minista ne kuma ya taɓa zama minista ko ya taɓa riƙa kujerar minista ko yanzu minista ne ko ya taɓa zama gwamna. Kuma mu mabiya ɗariƙar Jajiya an umarce mu da mu mutunta kowa, kada mu taɓa cewa wane ba wane ba ne, kada mu taɓa ɗaukar cewa wane bai iya zama wane. Kuma ita a bisa turbar da muke. Amma dai shawara a nan, a matsayina na ɗan jihar Zamfara, a matsayina ɗan ɗariƙar Jajiya, kaɗan daga cikin tarbiyyar da aka bamu a gidan Jajiya shine mu mutunta manya. Muna mutunta su. Manya kuma su sani idan mun ga inda sun ka kuskure, inda sun ka ɗan kauce, su su ɗauka cewa su ma masu kuskure ne. Maganganun da za mu ba su, su shige cikin ɗaki su yi nazari a kansu, ko da ba su nuna mana cewa sun yarda da su yanzu ba. A babban abin da duk wani ɗan APC ya kamata ya a jihar Zamfara shine idan yana iya kaiwa ga mai gidan shi ya ba shi shawara cewa a yi haƙuri a bari APC ta zama abu da. Idan bai iya kaiwa, ya ba wani na kusa da shi shawara cewa a yi haƙuri a bari APC ta zama abu guda. Bai kamata a ce kullum faɗa muke yi wasu suna kwasa gajiyar demokuraɗiyya ba, bai kamata ba. Ina mai tabbaci kuma kowa ya sani, in aka sake yadda aka ƙara maimaita faɗa irin wanda aka yi a baya, har yau waje 'yan adawa musu ne za su sake kwashe gajiyar demokuraɗiyya, domin su za su sake kafa gwamnati. Wannan da ya faru ya faru ba cikin son mu ba. Babu wanda yake da ra'ayi akan suna riƙe da gwamnati a ce an rasa gwamnati. Wanda yake shugaba ne, uban jam'iyya ne, jagora yake kallon kanshi, to ya haƙuri ya riƙe girman shi. Idan lokacin takara ya yi, duk wani wanda yake kallon cewa ya isa ya nemi kujerar jihar Zamfara, jama'a dukkanin mu zindir mun ka taho duniya, babu wanda ya san zai zan gwamna ko zai zan sanata ko zai zan ɗan majalisar tarayya. Allah ne ya ga dama, ba don ya hi son wasu daga cikin mu ba. Jarabawa ce. In kuɗi ya baka, jaraba ka yi. In mulki ya baka, jaraba ka yi. Ya ɗauka ya ba wasu suka zama gwamnoni, ya ɗauka ya ba wasu suka zama sanatoci. Sai ya kamata mu yi imani da cewa kowa na iya zama gwamna. In lokaci ya wane hito ya ce shi gwamna yake nema, ko al'ummar shi waɗanda suka yi imani da shi suka fito suka ce lalle wane ka hito ka neman mana gwamna, ko da kana kallon kasawa shi, ka riƙe wanda kake kallon cewa shi ya cancanta, ka goya mashi baya. Idan lokaci ya yi aka zo aka buga primary election ya kasance ba shi bane, to ka kasance mai kishin jam'iyyarka. Jam'iyyarka ita ce sai ita take bisa mulki kake samu. To yanzu ga yana an rahe ƙofa an sa yan wanka da yawa, akwai masu son sai wanka, amma an rahe ƙofa sun kasa inda za su tafiya. An koma daga wanga gida a faɗa wanga gida, daga wanga gida a faɗa wanga gida. Kuma mai akasarin wannan tsallaken in ka dibe shi, babban dalilin da yake kawo shi maganar da nake a can baya: ina tare da wani shekara kaza muna siyasa, ya ki azurta ni. Malam, ka sani ba wane ka azurtawa ba, Allah ke azurtawa. Ina tare da wani shekara kaza, ya kamata a ce na kai inda nake yanzu. Malam, in lokacin ka kai inda ka son ka kai yayi, wallahi sai ka kai. Duk Zamfara ba wanda isa ya hana. Daga cikin shugabanninmu da muke da su, wani yana kallon wani da kuɗi, ta yiwu ga nashi zuciya, ban sani ba, misali nake yi, kila da ra'ayi ne za a bi da wancan ba zai samu kuɗin da yake da su yanzu. So amma tun da ba shi yake yi, Allah yake yi, to menene mafita gare shi? Ya koma gehe. Idan akwai wani soki burutsu ko zagon ƙasa wanda zai yi, wallahi tallahi ba ya tasiri. Lokaci abu uku wa'anda yana da wahala ka iya canza su. Babu wanda zai canza ranar mutuwa ta yi, in ka yawa addu'a ba ka iya canza ta. Babu wanda zai canza sanadin mutuwa ta yi, ko babu wanda zai canza sanadin arzikin shi. Babban abun da muke addu'a a kai shine duk abun da zai zo mana ya zo mana da sauƙi, in samun ne, in rashin ne, in mutuwar ce. Kuma Allah Ubangiji ya riƙa mana wannan. A kama akwai wata tambaya do na ga lokaci yana tafiya da na ga an ajiye, ban san ko zan iya magana akan ta ba. Zan so in ɗan yi kira. Yes, zan so in ɗan yi kira kuma akan su al'umma da muke wakilta, wato ƙarƙashin wakilcin mai gidanmu Dr. Aminu Sanin Jaji. Su sani cewa ya kamata su ci gaba da gode ma Allah, ya kamata kuma su ci gaba da jajircewa. Idan lokaci ya yi, idan Dr. Aminu Sanin Jaji ya je takarar gwamna, al'ummar Zamfara sun ce takarar gwamna suke son yayi, su sake dibawa su gano wa ka iya zama irin Jaji, wa ka iya bada gudunmuwa sama da yadda Jaji ya bada, su zaɓe shi.
Ni ban ce dan APC ko dan PDP ba, wannan ra'ayina nake faɗi, domin yana kallon cewa ya kamata mu sake samun ingantaccen wakilci irin wannan wanda muka samu ko wanda muke ciki yanzu. A mai gidanmu da Aminu Sanin Jaji yana raba shinkafa, ragunan layya, kuɗaɗen shi ma na zakka daga cikin talakawa waɗanda yake wakilta yake ɗauka ya raba shi, domin wanda bai sani bai sani, babban babban hanyar samun mai gidanmu shi ne harkar kasuwanci. Shi yasa kullum yake ta fafutuka akan ganin cewa matasan mu sun zama 'yan kasuwa. Duk wannan abubuwan da lissafo maku a su abubuwan da mai gidanmu yake son kila daga sadda an ka baka injinin saƙa ko tela ka je ka riƙe wuta kana ci gaba da yi, Allah ya sani ne ma kake yi gare shi, gakka yi mamakin ka samu ka kai kila ka zama dila na teloli ko ka zama dila na injinin niƙa. Wannan zakkar ce daga cikinta yake tsama kowa sai ya dawo ya dibi mabukata daga yankin shi kuma ya duka ya bashi, ya basu, ya rarraba masu shinkafa, ciyarwa a watan azumi, ciyarwa a lokacin da aka auna aka ga mutane matasanmu ko kuma dattawanmu suna da ƙaramin ƙarfi ko suna cikin wani yanayi, mai gidanmu yana yin wannan. Azumi ne, menene, duk lokacin da aka auna aka ga cewa ya kamata a yi. Ragunan layya, mabiya ɗariƙar jajiya, masoya jajiya, masoya jam'iyyar mu ta APC, da Aminu Sani Jaji baya da zaɓi, wanda duk Allah ya ciyar da shi lokacin ragunan layyayi za a ɗuka a bashi. So jama'a, shawara ta a mutanen mu a nan ko da yaushe shine, idan lokaci ya za su yi zaɓe, su tsaya su auna menene bambancin wakilcin da aka yi. 1999 zuwa yanzu mun yi 'yan majalisu da dama, kowannensu akwai rawar da ya taka. Wani ya taka rawar da za ta amfani al'umma, wani ya taka rawar da za ta amfani shi. Idan amfano shi ta yi, ta amfani shi. Idan kuma shi ma illa ta yi mashi, ta yi mashi, don akwai waɗanda ta yi ma illa. Babu kama suna, babu mentioning. So a zan da ya bada wannan shawara insha Allah.
Masha Allah.